Hangen Dala ba shiga birni ba.
A yayin da haɗakar jam'iyyar ADC za ta gabatar da taron kwamitin gudanarwarta na farko, wasu mabiya jam'iyyar APC na ƙalubalantar wakilan arewacin ƙasar nan kan rashin katabus game da batun matsalar tsaro da samar da wutar lantarki. Wasu ahalin Kwankwasiya a nan Kano sun ce wajibi ne a kwance rigiza a sake shiri dangane da batun zargin kura da shan bugu amma gardi da karɓa kuɗi. Jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tarauni ta shiga cikin rudani biyo bayan takardar ƙorafi kan kakakin jam'iyyar na Kano Honorable Ahmad S. Aruwa.
Waccan sanarwa ba daidai ba ce kuma ba ta da tushe ba tana makama.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Hausawa na cewa mai kwarmin ido da wuri yake fara kuka. Biyo bayan haɗakar jam'iyyar ADC, yanzu haka dai jam'iyyar ta ƙaddamar da kwamitin gudanarwar ta da zai yi aiki wajen farfaɗo da manufofi. Shugaban riƙon jam'iyyar Sanata David Mark ne ya tabbatar da sunayen, inda a ciki ya bayyana Hajiya Naja'atu Muhammad da Andre Uchendu da Babachir Lawal da kuma Bamidele Ajadi, sai kuma Malam Bolaji Abdullahi a matsayin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar da kuma tsohon ministan matasa da wasanni Solomon Dalung, duka dai a cikin kwamitin gudanarwar ADC. Bukata ce dai da ake ganin na da alaƙa ta kai tsaye na kawo ƙarshen gwamnatin APC a kakar zaɓen 2027 da tintini APC ta amince da zaɓin ɗan takara ɗaya tilo, wato Asiwaju Bola Tinubu. Sai dai kuma wasu na cewa waccar haɗewa ba girin girin ba ta yi mai, musamman ganin yadda ita kanta ADC ke cikin ruɗanin wanda za ta sanya a gaba a matsayin ɗan takararta na shugaban ƙasa. Tun da dai ana ganin buƙata na ci gaba da cin karo da juna ga jagororin jam'iyyar. To amma ko akwai wani tasiri da wancan kwamiti zai yi? Honorable Balaraba Rufa'i shine shugaban matasan jam'iyyar ADC ta ƙasa.
Siyasa dai jama'a ne. Jama'ar Najeriya wannan gwamnati ta sa su a cikin talauci, ta sa su a cikin yunwa. Ma'aikatan gwamnati daga kan level 15 zuwa ƙasa kowa ya ajiye motarsa a ƙasa ake tafiya ofis ko kuma a rage ma hanya ko ka hau a daidaita. Mutane ba sa iya cin abinci saboda haka ba wani ƙalubale. 'Yan Najeriya sun haɗa kansu guri guda, lokaci kawai suke jira su nuna wa Tinubu cewar wannan wahala da ya jefa su a ciki to ga sakamakonsa.
Amma wasu suna koke cewa tare da ƙorafi mutanen da suke ta shiga jam'iyyar ADC su ne dai na APC da na PDP wanda aka yi komai da su a baya.
To ai kamar yadda na gaya ma daga farko, duk wannan mutanen ɗaya daga cikin su an kira shi za a ba shugaban jam'iyya yake. Wanda waɗanda aka ba su kwantra kwantra na biliyoyin naira suka ce sun ki. Damuwa a nan shine lissafi ya canja. Yanzu maganar da ake shine ya za a kwato al'ummar Najeriya. Najeriya ita ce ƙasa wacce tafi kowa yawan al'umma ta baƙaƙen mutane a duniya. Yawan mutanenmu shine rabin mutanen gabaki ɗaya Afirka ta yamma. Wannan gwamnati tana nema ta tsumbula wannan ƙasa a cikin masifa. Saboda haka yanzu ba magana ake yi ta siyasa ba, magana ake yi ta 'yan Najeriya na ƙwarai wanda suke da kishin ƙasar nan, suke ganin cewa bai kamata a bar wata gwamnati ta lalata da kima da mutuncin wannan ƙasa ba.
A baya an ga yadda kuma kuka samu rashin fahimta musamman a jagororin ku guda biyu, a Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi, wanda ake ganin wane ne za a sa a gaba ɗaya mara ɗaya baya.
To wannan duk yana ɗaya daga cikin matsalolin mu da muke a matsayin mu na wato masu rangwamen shekaru da muke a cikin wannan gamayya. Abin da ya sa muka shiga kenan. Mu abin da muke gaya musu shine ba zancen wane ne shugaba ba, kowaye ya zama shugaba idan ba a canja tsarin da ake kai ba, ba za a samu haifar da ɗa mai ido ba. Yanzu ƙoƙarin da muke shine shi kansa tsarin da ake kai na demokradiyya a yi masa faskwarima, a tsaftace shi. Mu da kake ganin mu a cikin wannan tsari da waɗannan manya da kaga mun haɗu da su, muna ƙoƙarin mu canja abin.
Honorable Balaraba Rufai kenan, shugaban matasan jam'iyyar ADC a matakin ƙasa. Dama dai tun a makon jiya aka fara tauna tsakuwa dangane da yadda ake ganin yankin arewacin wannan ƙasa na ci gaba da zama koma baya, musamman ta fuskar ilimi da lafiya, tituna, haɗi da rabon arzikin ƙasa. Wanda wasu jagororin yankin ke cewa ana nuna masa wariyar launin fata daga gwamnatin tarayya. Baya ga cewa akwai wasu tarin matsaloli da ke ci gaba da addabar yankin arewa, musamman abin da ya shafi tsaro da batun wutar lantarki, lamarin da matashi Labaran Mai Aski ke jefa ƙalubale ga mataimakin shugaban majalisar dattawa.
A ce akwai irin su deputy senate president a jihar Kano, dan jihar Kano ne.
Amma yana kallon matsaloli na tsaro sun addaba arewa, kuma ba mu da wutar lantarki cikakkiya. Irin wannan matsalar ita ta kawo rashin zaman lafiya da rashin ayyuka na gari, matasa ba aikin yi. Yau fa a arewa ne matasa suke tashi suke barin ƙasashen nan don neman leburanci da aikin da za su yi. Amma wai a haka shi deputy senate president yake kiran wai takarar gwamna zai yi. Don haka nake kiran al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Kano da arewa mu fafarga, domin za a haihu babu ɗa mai rai.
A ina ka ji zai takarar gwamna?
Gashi nan al'umma suna ta faɗa, kuma duk abubuwan da suke faruwa ai wannan ya nuna takarar gwamna ake yi. To magana ce ta 'yan arewa.
Amma menene yake faruwa da har watakila ya haska wancan?
Wannan matsalolin fa na rashin tsaro a yankin arewa, ba mu da wutar lantarki cikakkiya, don haka kamfaninnukan mu sun lalace, harkar tsaro ta lalace. Amma deputy senate president a tsare mutuncin arewan nan ba, a kuma dawo da tabbatar da wutar lantarki domin kamfaninnukan mu su tashi a samu aikin yi.
Sai dai kuma batun na Labaran Mai Aski yana zuwa ne a gabar da ahalin gidan Sanata Barau ɗin irin su Baban Nan Kera Alkantara ke jefa ƙalubale ga jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso dangane da tallafar rayuwar al'umma.
Yanzu irin abubuwan da Sowore ya zo ya yi tonan silili, ai ya kamata duk wanda ya shiru akan wannan abin da Sowore ya zo ya tona asirin wa'annan mutanen masu amana a baki, billahi azimi ya ci amanar talakan jihar Kano da talakawan Najeriya da ake yi arewa da ƙauryar son talaka. Yanzu duk wani abu fa da Soworen nan ya faɗa, irin manyan gonaki da ake zargi a su Nasarawa, su Abuja, manyan otal-otal da yadda muke zargi ana iya zuwa ana iya yin abin da wasu 'yan siyasa suke yi na rabon motoci da babura. Ka ji 'yan siyasa suna ba da jarin miliyan 50, miliyan 10, miliyan 1, miliyan 2, amma shi ba za ka taɓa ji ya ba wani jari ko ya ba wani gwab ba. Amma a wata ruwayan mun ji an ce ya taɓa ba da gwab tallin tal guda ɗaya, ita ma a wata ruwayar an ce wani ne ya ba shi kyautar ta sannan ya ba da ita. To wannan wace irin siyasa ce? Ba dole ba za mu yi shiru ba, billahi lazi in muka shiru mun ci amanar raƙumai da akala. Saboda wa'annan mutanen yanzu yadda ake zargi da ana iya zuwa a yi wa'annan abubuwan, ai ko ka zo ka yi magana wani zai ce eh ai yana iya kyautatawa al'umma. Yanzu Sowore dole mu goya maka baya da irin wannan tolon sinini da kake yi saboda talaka ya shiga taitayinsa. Da ikon Allah da yardar Allah duk wani ofis ofis da za a je ana tallan amana ta ki siyuwa. Yanzu an gaji da tallan, an dawo jihar Kano an bawa wane ne ko faɗin can shi ya ci gaba da tallan amana, kuma ba za ta siyi ba saboda kowa ya gano amanar a baki ne ba har zuci ba.
Batun na Baban Nan Kera Alkantara na cewa suna da ƙalubale ne lokacin da Ibrahim Hamas Flyover ke faɗin gamsuwa da tsarin Kwankwasiya ya sanya su ci gaba da zama ƙarƙashin jagorancin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
Au, ta wannan tsarin ko biyo, wai wani yana wai ko menene a otal a Abuja ko wani menene jarida ta binciko, idan ma da dama ya siya Abujan duka. Dama mun san alfanunsa shine ya ɗibi 'ya'yan talaka ya kai su ƙasar waje wanda kafar jirgin ma ba su isa taɓa ba. Da wannan nake ƙara gode Madugu, ka ci gaba da faɗar gaskiya ko mun ɗacinta. Ku kuma wanda ake turo ku, Madugu ya wuce tunaninku, za ku yi karo da Ibrahim Hamas Flyover tashar rami. Ya faɗi gaskiya, yanzu ga inan ma ce a je a bincika domin a adalci kowane ɗan Najeriya ya ringa samu. Shine aka turo kuke yayi menene jarida. To mu so muke mu 'yan arewa ma wannan ba zai ba ku nasara ga iyayen gidanku da suka turo ku ba. Madugu kabin Rabbul Izzat ne. Yanzu Najeriya kaka talaka mun daura kayan mu, shi muke jiran umarninsa. Ku canza system, daman an ce mai haka ran mugunta shi zai shiga. In Allah da kun shiga a siyasance. Da wannan kuma nake ƙara godewa Balaraban gwamna. To kun ga ba a je ko ina ma gashi dai alƙalama da ci gaba da kuke mana yarbe da hassada. To Allah shi ke komai. Gwamnan mu adali ya dogara da Rabbul Izzati. Mai girma gwamna 4 plus 4 idan ka gama to sai a kai wa Madugu ya nazari domin a samu irin wanda zai dora daga inda ka tsaya. Da wannan nake gode komishinan yaɗa labarai. Baba, abin da kake ka ci gaba da yi domin sai minar da kake talaka suna amfana, domin yan midiya an sa mana da'a, basira, tarbiya, ci gaban na ƙasa. Mai girma gwamna ma yana tare da shi, Madugu kuma ya sa mai albarka. Ina Alhaji na goda, ina Zawa'i, ina Nura Bakwankwashe. Ta wannan nake gode kotun koli na Kwankwasiya, Sunusu Siraji Kwankwaso.
Ibrahim Hamas Flyover kenan. Kuma tun da mun dawo jihar Kano, matashi Sadiq Ɗan Maraya Wudil ya shigo da taya murna ga jagororin Kwankwasiya.
A madadin ƙungiyoyi da masoya na tsohon ɗan takarar ƙaramar hukumar Ƙaraye, Honorable Abbas Abdullahi Dederi, muna yi wa mai girma jagoran Kwankwasiya da shi da mai girma Abba Gida Gida murna ta samun wannan lambar yabo. Wannan ba komai ne ya baku ita ba illa addu'o'i da soyayyar al'ummar jihar Kano. Muna ƙara godewa mai girma gwamnan jihar Kano a madadin Honorable Abbas Abdullahi Dederi, muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan shi yasa muka ga dacewar ya ce a zo a taya murna, a yi godiya, kuma a ci gaba da fito da aikace-aikacen mai girma gwamnan jihar Kano, wanda ike alhamdulillah a cikin kaso 100 mai girma gwamna ya sauke haƙƙin 'yan jihar Kano guda 85 a cikin 100. Muna gode.
Mawai 85 ɗin kamar me da me da me, wala Allah?
Dan jarida, akwai harkar lafiya, akwai harkar ruwan sha, akwai kyautatawa ilimi, akwai tura ɗalibai waje karatu, akwai tallafa al'umma, akwai biyan 'yan fansho, akwai biyan tsofin kansiloli, yanzu kuma ba a yanke yanken albashi. Shi yasa Abbas Abdullahi Dederi ya ce mu ci gaba da fito da aikace aikacen mai girma gwamnan jihar Kano. Shi yasa muke kira mai girma Balaraban gwamna, wannan ban Allah ka dube shi, ka danna masa lintsimemiyar kujera, ko kuma a ɗauki wani katafaren aiki a danka masa domin ya ci gaba da tallafa al'ummar yankin Kano ta Kudu, musamman ƙaramar hukumar Ƙaraye da Rogo. Shi yasa muka ga dacewar kullum mu fito muke tallata aikace-aikacen mai girma gwamnan jihar Kano. Muna gode wa mai girma Honorable Abbas Abdullahi Daidai.
Ba wai iya Sadiq Ɗan Maraya Wudil ba, shi ma dai Haruna Ɗan Baban nan Kibiya cewa yake gwamnan Kano ya yi fice wajen taimakon al'umma.
Ka duba inda kai wa 5 km ɗiban karan mahaukaciya, kusan a kaso 3, kaso 2.5 an gama aikace-aikacen su, da waɗanda kuma yanzu ake gudanarwa babu dare babu rana, su ma suna nan gab da za a kammala su. To Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Da wannan muke so mu sake gode maka, mu sake yaba maka da irin yanda ka yadda duk wanda yake da haki ka sauke hakin nan a kansa, ka biya masa hakinsa. Wannan shi yasa ka ɗebo tsofaffin kansiloli waɗanda ba tare kuka yi gwamnati da su ba, da wanda ma kuke gwamnatin da su, kake biyan su hakkokinsu. Ka biya su kaso na farko, ga kaso na biyu ka kira su a yau yau ɗin nan. Irin wannan sauke nauyi da kake, ka yadda nauyi ne wanda talaka suka ɗora maka, kake ƙoƙarin sauke shi ba tare da ka cutar da su ba. To Allah ya saka maka da alkhairi. Da wannan nake so in yaba wa ciya fasin sa'a ƙaramar hukumar Tudun Wada da yanda take ƙoƙari take bijiro da abubuwa na alkhairi a ƙaramar hukumar Tudun Wada. Yanzu kwana-kwanan nan ta zo ta yi empowerment, ta raba babura, ta raba kuɗaɗe, babu dare babu rana, tana jin bantar lamarin 'yan jam'iyya da waɗanda ba 'yan jam'iyya ba, tana koyi da Abba Kabiru Yusuf, Your Excellency Abban Kanawa. To Ubangiji Allah i tallafa miki dorar da wannan abu da kike. Ubangiji Allah i miki riko da hannayenki, i tabbatar da cewar wannan abubuwa da kike, Ubangiji Allah i saka miki da alkhairi, ci gaba da gashi. Da wannan nake so in yaba shugaban karamar hukumar Bunkure AB Mahmud Baba mai gonar Oba, dattijo kafu kukan aski. Wannan dattijo muna godiya da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Your Excellency Abba Kabiru Yusuf, wallahi tallahi sun ajiye ƙwarya a gurbinta. Yanzu ka duba kwana-kwanan nan ya nema wa 'yan asalin karamar hukumar Bunkure admission a health technology da take Kazaure da health technology da take Madobi. Akalla ba ƙasar ba an binciko da mutane a wayannan karamar hukuma ta Bunkure kimanin mutum 105 wayanda aka nema musu admission, yanzu tuni sun tafi a cikin wannan lokacin. Ubangiji Allah ya saka maka da
Sai dai kuma Haruna Ɗan Baban nan Kibiya na furta hakan ne a gabar da shugaban ƙungiyar Ba Aro Ba Ɗani Salisu Ado Kwado ke cewa kwalelan kare da hantar kura dangane da masu zabarin kujerar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure.
Tun da ake dan majalisar tarayya mai wakiltar Rano, Kibiya da Bunkure, ba taɓa samun ɗan majalisar da ya fito ike taimakon al'umma ba irin mai girma Kabiru Asirin. Yau ka duba aikace aikace a yankin Rano, Kibiya da Bunkure. Tun da ake dan majalisar tarayya a yankin Rano, Kibiya da Bunkure, ba mu taɓa samun jajirtaccen wakili ba kula da wakilcin al'umma irin mai girma Kabiru Alhassan. Da aka mu al'ummar yankin Rano, Kibiya da Bunkure mun ce ba rabo da gwani ba, samun kamar Kabiru Alhassan a ƙaramar hukumar Rano, Kibiya da Bunkure aiki ne, domin da haka muke masa addu'a Allah ya ɗaga shi matakin da ifi wannan, domin Kabiru Alhassan ruwan jakar ne idan baka sha ma dangi sun sha. Sannan ga taimakon dan jam'iyya wanda ma ba dan jam'iyya ba ya taimake shi, duk aikin mai girma Kabiru Alhassan ne. Yanzu ka zo ka duba wannan katafaruwar rabon taki da i mai girma Kabiru Alhassan, yanzu yancan da gwamnatin nasu ma amma sai da takin suka dinga a ƙaramar hukumar Kibiya. Da Kabiru Alhassan izo irin raba takin nan iba kowa nasa kyauta. Da haka muke godiya da Kabiru Alhassan, ka ci gaba da aikace aikace na ƙasa a yankin Rano, Kibiya da Bunkure, mu ko muna nan tare da kai, babu gudu babu ja Da baya ga tallafin ɗaliban karatu wanda suke karatu a Northwest University su 63, mai girma Kabiru Alhassan haka ya ɗau kuɗin naira 30,000 30,000 ya basu domin su ci gaba da karatunsu. Sannan ga 'yan sandan da aka ɗauka suke training da ke Kaduna su 17, mai girma Kabiru Alhassan izo ya ɗau naira 30,000 30,000 su ma ya basu. Sannan ga tsofaffin kamsuloli na yankin Rano Kibiya da Bunkure su 90, a ranar Alhamis ɗin nan mai girma Kabiru Alhassan su ma zai basu wannan katafaren kabakin arziki da yake saba saukewa a yankin Rano Kibiya da Bunkure. Da haka muke gode wa Allah, muke gode mai girma Kabiru Alhassan domin mai kamar zuwa kan aika. Da haka a 2027 duk mutumin da yake shirin shirin kujerar Kabiru Alhassan wallahi sai ya koma baya, domin Kabiru Alhassan ya saba izo i taimaki al'umma kuma i miƙe a majalisa ita i turanci domin ya kwato al'umman yankin Rano Kibiya da Bunkure muhim.
Da batun na Salisu Ado Kwado za mu yi sabuzarce zuwa yankin arewacin Kano, inda dattijo Sani Garka ɗan Batta ke yabo ga shugaban hukumar kula da aikin haji ta ƙasa.
Farfesa Abdullahi Sale Pakistan, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, damuna baki mugunta, audigar rimi, fasu kowa ya samu Pakistan. Ya'in Shi ne ciyaman na alhazain Najeriya gaba ɗaya, duk suna ƙarƙashinsa.
Baba.
Tun da ake ciyaman na alhazai na Najeriya ba a taɓa samun ciyaman mai basira mai larabci irin wannan ba. Saboda larabcinsa alhazan Najeriya suka samu sauƙin kuɗin masaukai. Saboda haka ana godiya. Pakistan na mai girma shugaban ƙasa, Pakistan na mai girma mataimakin shugaban ƙasa, Pakistan na mai girma Deputy Safika, Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai Iba. Pakistan na mai girma Albani, Albani ka riƙe amana Pakistan. Duk inda aka ba da saƙo, to saƙo yana zuwa. Domin na yi mamaki lokacin da Farfesa Abdullahi Sale Pakistan zai dawo daga aikin haji, dama shi bai dawo ba sai da duk alhazai suka dawo, kanin ya dawo. Irin gagarumin taron da Albani ya tara, kai sai ka ce hawan idi, amma ya riƙe amana. Sannan mai girma Albani lokacin da Bola Tinubu zai zo Kano, irin taryan da aka yi mar, ni ma har ya gaito ni, aka haɗu ko ina tutoci, ga mai girma shugaban ƙasa, ga mai girma Sale Pakistan, ga mai girma Barau Jibrin a wannan filin Iyafat. Saboda haka Albani muna godiya, ka riƙe amana, Allah ya taimaka maka.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan, ɗan jam'iyyar APC, jam'iyyar da a ƙaramar hukumar Nasarawa wasu ke kiraye-kiraye ga tsohon shugaban ƙaramar hukumar Honorable Lamin Sani Kawaji da ya fito domin takarar wakiltar su a zauren majalisar ƙasa. Har ma hadimin sa Salisu ɗan Bacirawa Kawaji ke cewa na ji daɗi shine gari.
Muna gode wa al'umma ƙaramar hukumar Nasarawa bisa namijin ƙoƙari da suke wajen kiran mai girman Honorable Lamin Sani Kawaji da ya zo ya takarar majalisar tarayya. To kware da gaske sun tabbatar mana su yan halag ne a siyasance. Ko ba komai sun ga irin hidimar da mai girma Honorable Lamin Sani Kawaji yi wa al'umma ƙaramar hukumar Nasarawa. Duba da a baya ciyaman ya shekara 6. Wannan shekara 6n ta ba shi dama ya tsaya ya yi aikace aikace na arziki. Wannan ne yasa ya zama deputy algon a jihar Kano. Daga nan Allah ya Allah nasa ya zama algon na jihar Kano. Daga nan har ya zama kwamishina local government, wanda duk kujerar da ya samu sai ya taimaki ƙaramar hukumar Nasarawa, sai ya wa 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa abinda har ya mutu ba za su manta da shi ba. Da wannan ne ma suke masa addu'a Allah ya raba shi da hajiya lafiya.
Amma wasu 'yan Nasarawa suna cewa wai me ya manta da wataƙila har zai zo da wata buƙata yanzu ƙaramar hukumar.
To ai dama Honorable Lamin Sani Kawaji wannan kujera ai bai taba hawanta ba, sannan kuma abin da yayi ai sun ji daɗi suka ce kuma mune wa Allah godiya a shugabancin da ya a baya. Ina tabbatar ma ba wata sakta da bai shiga ya taba ba. Yanzu a ƙaramar hukumar Nasarawa shine jagoran APC na ƙaramar hukumar Nasarawa. A jagorancin da yake duk jihar Kano portfolio local government babu local government ɗin da ta tsaya da kafafuwan ta APC sama da ƙaramar hukumar Nasarawa.
Duk da matsalolin da ake ganin ƙaramar hukumar Nasarawa tana da suna matsalolin hanya da dai sauransu ga misali.
To idan da matsalolin hanya kaga magana ce ta gwamna, idan da matsalolin hanya ga magana ce ta ɗan majalisar jiha da tarayya.
Shi shugaban ƙaramar hukuma a wancan lokacin bai da rawar da zai taka.
Ai shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa Lamin Sani Kawaji da shekara 6 harkar lafiya sai da aka ce good, harkar empowerment an sallama a wannan ɓangare. Da aka zo harka ta ce da al'umma musamman harkar ilimi, ina tabbatar ma har a wurin ɗinsa aka yi duba din da ya tsaya taimaki ilimi a ƙaramar hukumar Nasarawa, ilimi ya tsaya da kafafuwansa.
Salisu ɗan Bacirawa.
Kawaji kenan daga APC ƙaramar hukumar Nasarawa. A ƙaramar hukumar Gwale kuwa, tsohon ɗan takarar kansila Honorable Mahfuz Yahuza ne ke godiya ga gwamnan Kano bisa yadda ya ce sun gani a ƙasa.
Gwamnan da yanzu ne Kano ta gwamna wanda alhamdulillah muna ta samun ayyuka, a baya ba mu samu wannan ayyukan ba. Ƙaramar hukuma ta yanzu ta yi gwamna, kuma yanzu ne aka samu ɗan kishin al'umma wanda alhamdulillah muna yaba mai, muna kuma gode mai bisa ayyukan alkhairi da yake yi, wanda yanzu a haka a mazaɓata ana nan ana aiki na titi da kwatoci. Alhamdulillah muna miƙa saƙon godiyanmu da gwamna da ilahirin al'ummar da suke cikin wannan gwamnati. Muna jan hankalin mai girma gwamna, muna neman afuwa da duk wasu a kurakurai da aka ce an yi a baya. Ya kamata mai girma gwamna ya dubi tsofaffin 'yan takara, saboda mu ne 'yan gwagwarmaya wanda muka tsaya kai da fata muka zaɓi mai girma gwamna, kuma kai ya kasance mu da muka wannan wala an zuba mana ido. Ya kamata mai girma gwamna ya duba mu, saboda mutanenmu da muka yi takara suna buƙatar gudunmawa da ɗauki na mai girma gwamna. Don gaskiya tun da kan ɗan majalisarmu na tarayya a Gwale da na jiha da sanata, ba abin da suke wa Gwale, mu ba mu ga komai ba. Dan na fito na faɗa wajen su nawa har mutane suna challenges, ni na ce su zo su nuna mana aikin da suka yi, ba aikin da suka yi. Idan da wanda ya zo ya faɗa, musamman a ƙaramar hukuma ta Gwale, sannan kuma da mazaɓata, ni ban ga aikin wani ɗan majalisa ba, ko na jiha ko na tarayya ko na sanata, ban ga ko ɗaya ba. In ma an yi, wanda na gani na mai girma gwamna ne. Don haka kaga wancan wakilan mu ba ruwanmu da su, mun san ba su suka yi ba. Don haka mun tura mota ne kawai ta buɗe mu da hayaki, amma su jira 2027 insha Allah sai mun sauya su. Ba abin da aka yi a mazaɓata wanda har yanzu gashi nan. Idan gwamnati ta turo wakili, ni zan yi jagoranci in je in nuna abubuwan da ake buƙata a mazaɓata wanda ba a yi ba, muna da su sun fa irga.
Da kalaman na Honorable Mahfuz Yahuza za mu je ga wata ziyara da ƙungiyar Kwankwasiya Gidan Daraja Reporters ta kaiwa shugaban kasuwar Singa Alhaji Musa Ibrahim na Banki ɗan gaske. Har ma yayin ziyarar aka jo jagoran tawagar kuma mataimakin shugaban wannan ƙungiya Biliya Abubakar Gogel na wasu jawabai.
Mun kawo ma ziyara ta musamman duba da irin jajircewarka, duba da irin ƙoƙarinka da muhimmancinka a kasuwancin jihar Kano a matsayinka na shugaban kasuwar wannan kasuwa mai albarka a arewacin Najeriya ma, kasuwar Singa. Wannan ƙungiya mai suna Kwankwasiya Gidan Jihar Reporters ta kawo ziyara domin mu baya'a da kuma nuna ƙoƙarinka da jajircewarka a matsayinka na jagoran wannan tafiya ta kasuwanci a jihar Kano. Jagoran gwagwarmaya, jagoran 'yan kasuwan gwagwarmaya, Alhaji Musa na Banki ɗan gaske. Wannan ƙungiya tana zagayawa, tana dubawa, ta ga jajirtattu a tsarin Kwankwasiya masu ba da gudunmuwa. Muka leƙa muka hango cewa kana ɗaya jajirtaccen da yake ba da gudunmuwa a tsarin kasuwanci a jihar Kano. Zuwanka kasuwanci a jihar Kano, musamman a kasuwar Singa, ya samu saituwa. Kaga farashin kayan abinci ya sauko, farashin abubuwa sun saitu, kasuwar Singa ta ɗau saiti. Alhaji Ibrahim na Banki ɗan gaske, wannan ƙungiya tana leƙawa tana yaɗawa, ta zo ta ce dole mu gawo mu baya, mu kawo jinjina, mu yi godiya a gare ka. Lalle mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka ajiye ƙwarya a gurbin ta da a ce irin wannan an ajiye wannan ƙwaryaye a kasuwannin jihar Kano, da kasuwancin jihar Kano ya fi haka farfadowa. Amma muna godiya ga ɗaya tamkar da dubu. Wannan ƙungiya mai albarka, mu nema fatan alkhairi da fatan Allah ya yi jagoranci, Allah ya shiga lamari a cikin wannan tafiya da kake, Allah ya saka da alkhairi. Mu nema wa baya 100% Allah ya saka da alkhairi.
Kammala jawabin Biliya Abubakar Gogel ke da wuya sai shugaban kasuwar Singa Alhaji Musa Ibrahim na Banki ɗan gaske ya nasa jawabin.
Irin wannan jajircewa da gwagwarmaya taku da kuke yi wajen zaƙulo saƙulo irin abubuwa na alheri, musamman a wannan ita wato gwamnatin ɗan aljanna, gwamnatin Abba Kabir Yusuf da ake jagoranci wanda ya kamata, kuma ake abubuwan da suka kamata a gwamnatance, kuma ake tafikar da gwamnati daidai da daidai yadda ya kamata, kuma gwamnati take aiki 44 local gamman a yi a gwamnati. Kuma gwamnatin nan mutanen da suka wahala suka zo suka ba da gudunmuwa ba dare ba rana, suka fito da matansu da yaransu da maza da mata da zawarawa da matan aure da yara matasa da manya, da aka fito kowa da kowa aka ba da gudunmuwa, muka ci zaɓe a jihar Kano. Kuma gwamnatinmu, gwamnatin Abba Kabir Yusuf, ta fidda mu kunya. Amma kash, a nan da nake so zan ɗan yi tsokaci wa mai girma gwamna da wa'annan mutane kabal ɗin gwamnati, wato wakilai kenan na gwamnati. Wato gaskiyar magana shine mu a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya, ni Alai Musa Ibrahim na Banki ɗan gaske, Tirejara Na 'yan akwati 'yan dangwalen jihar Kano ba za mu yarda da irin wannan tsari da ake cin amanan mai girma gwamna wajen sako da baya dira ƙasa. Allah ya so ya yarda, tare da wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Reporters gidan daraja, za mu zaga 44 local gamman, za mu gane wa idanunmu, za mu ga irin saƙon da mai girma gwamna ike turawa, shin yana kaiwa ƙasa.
Alhaji Musa Ibrahim na banki ɗan gaske kenan, shugaban kasuwar Singa a jihar Kano. Yanzu kuwa sai dambarwar jam'iyyar APC, inda kamar yadda rahotanni suka fita tun a jiya Laraba, jam'iyyar reshen mazaɓar Daurawa ta rubuta wani ƙorafi kan kakakinta na jihar Kano Honorable Ahmad S. Aruwa sakamakon samunsa da laifin fifita wani ɓangare a tsakanin 'yan jam'iyya baya ga rashin halartar taron jam'iyyar a matakin mazaɓa, wanda shi ma APC ta ce Honorable Aruwa ya tafka babban laifi, a don haka ta ɗauki matakin gabatar da ƙorafin ta ga shugaban jam'iyyar na Kano wajen yi masa hukunci ko kuma a yi wa mazaɓa izini ta ɗauki matakin da ya dace. To amma za a iya cewa kai ya rabu zuwa gida biyu a APC ƙaramar hukumar Taraunin, duba da yadda kwamitin dattawan jam'iyyar na mazaɓar Daurawa ke watsi da wancan batu tare da rubuta wata takarda ta bayar da haƙuri ga Honorable Aruwa, har ma da kafa sabon kwamitin mutane tare da za su bincike inda gizon ke saƙa. Kamar yadda guda cikin waɗancan 'yan kwamitin Honorable Sani Lawan Ƙofar Mata ke jaddada hakan.
Mun yi zama mu a matsayin mu na dattawan Daurawa, wato na jam'iyyar APC, kuma mun sanar da su cewar wannan abin da suka yi ba daidai ba ne. Wannan zama da muka yi an wato fitar da kwamiti na mutum tara wanda za mu kirawo su mu ji me ya faru. Domin ita jam'iyyar APC ba fitina take nema ba, maslaha take nema da 'yan jam'iyya zauna lafiya. Don mu sanar da mutane cewar waccan sanarwa ba daidai ba ce kuma ba ta da tushe ba tana makama. Za zauna APC da abin da ake na bai wuce maslaha ba. Wanda yake mu kuma matsayin mu na dattijai dole ne mu kirawo su shugabanni mu zaunar da su mu ji me dalili. A lokacin da muke taron nan ma sai da ya fito ya bayani cewar shi sunansa Alhaji Ahmed S. Aruwa kuma ni ne PRO na jam'iyya. To a yanzu zancen da nake, na aje hulata ta PRO na jam'iyya na jihar Kano. Na tsaya a matsayina na kawai Ahmad Aruwa, ba PRO ba, saboda siyasa. Saboda duk mutumin da na ji ma ya ce na yi magana a matsayin na PRO a wannan jam'iyya, to Allah ya isa. Matsayin mu na dattijawan kuma Daurawa muna ba Ahmed S. Aruwa haƙuri, ba ma ba shi haƙuri muke a matsayin sa na PRO ba, a haƙuri muke ba shi a matsayin sa na Ahmed Aruwa. Saboda haka muna ba shi haƙuri akan haka, kuma ya wuce kuma da hularsa ta shugaban PRO na jihar Kano ya ɗora a basa.
Honorable Sani Lawan Ƙofar Mata kenan, guda cikin dattawan jam'iyyar APC a mazaɓar Daurawa ta ƙaramar hukumar Tarauni, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.